Wanda ke zaune a unguwar BCGA da ke ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina, bisa zargin shi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Da samar yadda na faɗa, da samun wannan rahoto, DPO mu ya jagoranci jami'anmu zuwa wannan guri, inda shiga suke da wuya cikin wannan gida suka samu wannan bawan Allah tare da waɗannan miyagun ƙwayoyi. A nan da kuke gani buhuhuna ne, ko in ce buhu 45 na ganye da ake zargin su da zama tabar wiwi, sai kuma kwalabe guda 500 na wato spirit da kuma ƙwayoyin D5 tablet da aka samu a wannan gida da aka je yayin gabatar da wannan kame namu. A yayin gudanar da bincike, wanda ake zargi ya amsa kuma inda ya kira sunan wani mutum mai suna Ibrahim Kisko, wanda a halin yanzu muna neman shi ruwa a jallo a matsayin abokin sana'ar shi. Sannan ba da ɓata lokaci ba, rundunar za ta mika shi wanda ake zargi da kuma waɗannan shaidu da kuke gani ga hukumar daƙile fatauci da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na ƙasa. Na gode. Za ka yi 30. A wace unguwa kake da zama? Malumfashi. Wani guri a Malumfashi?
Sai ya ɗaga murya fa.
To, ɗan daga muryarka. To, ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya wa masu kallon mu da sauraron mu me ya janyo haka? Wane ne mai su? Ibrahim Kisko. To, a ina aka same ka kai? Wani gida kenan? Inda aka samu wa'innan. To, amma kai ka san wa'innan menene? A yanzu ka san menene? To, ya aka yi ka samu kanka a cikin wannan gida a lokacin da muka je kame? Eh, ka je ka yi me?
Da a lokacin ya ake ne in ɗauko mai kayayyakin.
Kayayyaki?
Amma ba wa Eh, amma ba
Kayayyaki? Wasu irin kayayyaki kenan?
Taba ce su ne take a buhu haka.
Da mene?
Buhu.
Buhu na mene?
Na taba haka.
Ya tura ka je ka ɗauko mai?
Eh, a cikin gida.
To.
Bayan nan sai 'yan sanda suka zo. Suka yi a cikin gida. Sai lokacin
Kai yunƙurin guduwa?
Suka kama ni, suka ɗauko kuɗi a hannuna.
Eh.
Sai suka shiga cikin gidan suna bincike. Sai wani daga cikin sun duba cikin ɗakunan da yake akwai labule da wannan window ne a gurin.
Eh.
Sai wani bayan lokacin da suka
Eh. San ko me a cikin gidan ba.
Sai suka amshi kuɗin, suka duba suka duba.
To, amma kai kakan taimake shi saidawa ne ko kakan taimake shi saida kayan ne ko
Ni kayan? A lokacin ni na yin kuma a lokacin ma ranar ma Allah ya sa ne za a abu ne. Tunda ni wallahi ba a wannan kuɗi kwata kwata ba su ga abin da
Me ya alaƙa ka da shi?
Kawo abu ne.
To, me alaƙar ka da shi Kisko, Ibrahim Kisko?
Da mahaifiyar shi. Da mahaifiyata. Da ƴan kishiya da kishiya ne.
To, me sana'ar shi?
Shi sana'ar shi wannan ɗin.
Saida wayannan kayan laifin kuma ka sani. Amma ka san cewa shi ta'ammali da wannan, ko sha ko siya ko sayarwa, ka san cewa ya saɓa wa dokar ƙasa? Ka sani? Mun gode.